Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasance a cikin wannan lokaci, barkamu da kasance da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV, wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru na yadda ake rera waƙa ko yadda ake furta magana ko kuma yadda ake gabatarwa da irin muryar da ya kamata ka yi amfani da ita yayin gabatarwa ko isar da wasu saƙo ga jama'a. Alhamdulillahi, a wannan lokaci ma muna tare da wata dabara guda ɗaya ko kuma hanya da muke za a bi domin a canja murya. Ma'ana kana amfani da wannan muryar taka daban, kuma kana son ka canja muryar ka yi amfani da wata kalar muryar daban. To yau shine topic ɗin da muka ɗauko. To amma kuma kafin mu ƙarasa ga kan wannan topic da muka ɗauko na canja murya shine, kafin ka zo level ɗin da zaka canja muryarka, yana da kyau ka san wace irin kalar murya kai kake da ita. Abin da yake ba mutane da dama wahala kenan, ko kuma in ce mawaƙa waɗanda suke son harkar waƙa, abin da yake ba su wahala kenan gano haƙiƙanin irin muryar da su suke da ita. Wace irin murya ne Allah ya bani? Wacce ya kamata na yi amfani da ita wajen rera waƙa? Ita ce muryar da Allah ya bani. To yaya take, wace iri ce? Shine mutane suke da wahalar ganowa, ba sa iya gano irin muryar da Allah ya ba su takamaimai, bare su yi amfani da ita wajen yin waƙa, ko kuma kafin su zo su yi amfani da ita wajen yin waƙa professionally, san yadda za su tsaye da ita yayin yin waƙa, san yadda za su yi amfani da ita, su shirya ta ko su saita ta ko kuma su buɗe ta ko su tsuke ta, su dai amfani da ita takamaimai wajen yin waƙa domin ta daɗaɗa a kunnen mutane. So akwai abubuwa da dama, ko kuma akwai wasu abubuwa guda aƙalla guda takwas da mutum zai la'akari da su idan yana son ya gano wace irin murya Allah ya bashi. Na farko, idan kana son ka gane irin muryar da Allah ya baka har ka zo ka yi waƙa da ita, akwai abin da za ka yi la'akari da shi. Na farko shine kusan in ce range, irin daga gurbi, daga inda muryarka za ta hau zuwa ta sauka, daga ƙasa zuwa sama, ma'ana daga low zuwa high, iya adadin inda muryar taka za ta tsaya. Yana da kyau ka gane wannan. Daga lokacin da aka fara magana tun daga ƙasa, ma'ana daga ƙasan maƙogwaronka, bass kenan ƙarama, ba babba kai mai faɗi, zuwa kana hawa da ita kaɗan a hankali zuwa saman middle ɗin maƙogwaronka, tsakiya kenan, zuwa ɗan sama da maƙogwaron naka kaɗan, sai zuwa saman maƙogwaron naka da aka amfani da ta zuwa high. Daga wane level za ta tsaya a high ɗin idan ka ɗaga ta? Na farko kenan. Sannan na biyu da akwai weight, wato kamar nauyin muryar taka da kuma laushinta a sama ko a light ɗinta a sama, yadda take da light a sama, faɗinta yadda ta jirge a ƙasa sosai da kuma yadda ta ɗan yi laushi a sama. Hanya ta biyu kenan. Sannan da akwai ta inda za ka gane wani irin canji za ka iya yi. Canjin shine daga muryar ƙirji zuwa muryar ka. Ma'ana muryar ƙirji ita ce bass, sai middle, sai ɗan sama da middle ɗin, sai nan sai ta ka, ita ce ta kai high da ita. To ta yaya kake iya canja wannan muryar taka? Sannan da akwai da wace irin murya kuma kake yin magana da ita. Wacce normal idan za ka yi murya za ka yi magana da ita, da wacce za ka yi. Sannan da akwai hanya ta gaba, masha Allah. Sannan da akwai muryar da ita, da akwai kuma na gaba wanda shine da wace irin murya za ka yi amfani ko kuma da wace irin murya kake amfani wajen yin waƙa. Saboda abin da nake son mutane su gane shine muryar da kake magana da ita daban, sannan muryar da kuma za ka yi waƙa da ita, ita ma wannan kalarta daban. Irin takan ce dai, amma dole akwai wasu 'yan gyararraki da za ka yi mata da kuma wani saiti da za ka yi mata yayin da ka zo yin waƙa. To idan za ka yi wannan, yaya kake yi? Wannan shine a kusan abu na ƙarshe da za ka yi la'akari da shi. Za ka duba irin muryar da kake amfani da ita ko kuma irin level ɗin da muryarka za ta kai daga ƙasa zuwa sama, range ɗinta kenan. Nauyin muryar taka daga ƙasa zuwa light yadda za ta zama a sama idan za ka yi bass, ko kuma yadda za ka yi amfani da ita a sama, irin light yadda za ka yi amfani da ita a light, ko kuma irin yadda light ɗin da ake amfani da shi wajen yin chorus, amshi kenan.
Professional songs, zaka ji yadda ake yin chorus ɗin. Idan ka saurara sosai, zaka ji muryoyin a kala-kala ne, kuma sannan da akwai ƙwarewa a ciki. Bass ɗin ana yin ta mai nauyi sosai a faɗaɗa ta. High ɗin ana yin ta wata mai high mai nisa sosai. Sannan idan ka saurara sosai a wasu waƙoƙin, zaka ji da akwai wata light murya da mutum wani sai kasa gane yaya ake yi. So irin wannan muryar, sannan irin muryar da kake amfani da kake using ko kuma za ka using wajen yin waƙa, sannan irin muryar da kuma kake amfani da ita wajen magana. Canjin da za ka yi daga muryarka ta ƙas ta ƙirji zuwa muryarka ta ka, za ka yi amfani da ƙirjinka wajen yin murya mai nauyi mai faɗi. Za ka yi normal amfani da middle maƙogwaronka wajen yin murya kala biyu, shine murya da take ta tsakiyar maƙogwaro da kuma ta ɗan samanta. Suna ɗan bambanci, amma ba kowa ne ke ganewa ba. Shi sa ma na basu a murya kala uku ce, amma da akwai wannan kala ta huɗun wacce ita a ɗan saman ta ƙasa ta tsakiya take. Sannan sai ta high ɗin wacce ita ce za ka yi ta da ka, ma'ana ba wai da kanka goshinka za ka sa kai muryar ba, a'a. Ma'ana lokacin da ka zo yi sai ka in kai high ɗin sosai, za ka ji da use, kana ka using wasu abubuwa da suke cikin kanka, kamar ko wasu jijiyoyi ko wasu voice yadda kamar nasal cavity da yake amfani da kuma wasu hanyoyi na daban na kanka. So wannan shine hanyoyin da za mu fara amfani da su ko kuma abubuwan da za mu fara la'akari da su kafin mu zo level ɗin da za mu fara amfani da muryoyinmu, har mu zo level ɗin da za mu ringa sanin ya za mu caccanja muryar tamu. Za mu iya yin amfani da bass wajen yin wata waƙar ko wajen yin wani baitin ko wani ɓangare daga cikin waƙar. Za mu iya yin amfani da middle maƙogwaronmu wajen yin wasu abubuwan a waƙa, ko kuma high ko kuma light murya da za mu yi amfani da ita wajen yin waƙoƙinmu. Amma kar a manta a ci gaba da mana subscribing wannan tasha tamu, ana yaɗa mana ita, saboda ilimi ne muke faɗarsa na wanda ba kowa ne sani ba. Kuma sannan a wannan lokaci muna da mutane da dama masu sha'awar harkar waƙa. Na amsa tambayoyi da dama, sannan ana tambaya ta da dama. A yanzu haka da akwai ragowar tambayoyi a ƙasa da yawa a game da harkar waƙa. Don haka a ci gaba da sauraron mu, a ci gaba da yaɗa mana, sannan ana mana subscribing, a ringa status ana yaɗa mana ita saboda yan uwa da abokan arziki su ji kuma su ƙaru. Sunana Isaac Tasiu Nasidi, wanda aka fi sani da suna Istanash. Nake cewa a ci gaba da sauraron mu, a ci gaba da mana subscribing, sai Allah ya ƙara haɗa mu zuwa wani jikon kuma. Na gode.